Kowace al'umma matasanta su ne ƙashin bayanta. A yau muna tare da shugaban ƙungiyar tuntuɓa ta matasan Arewa da a Turanci ake kira Arewa Youth Consultative Forum, Alhaji Yarima Usman Shatima. Alhaji Usman Shatima har lau yana riƙe da manya-manyan mukamai. Muna yi wa babban bakon barka da zuwa.
Barka da Alhaji Hassan.
Masha Allah. Mai girma, a gurguje, a ƙungiyar tuntuɓa ta matasan Arewa da ake kira a Turance da Arewa Youth Consultative Forum ƙungiya ce ta Arewa wanda suke magana da Hausa. To amma a iya nawa ɗan ƙaramin binciken da na yi, sai na fahimci cewar mafi yawa matasanmu 'yan Arewa masu magana da Hausa ba su ma san da wannan ƙungiyar ba. Mai girma shugaba, zan so a yanzu a wannan lokaci ka bayyana mana shin menene ma manufofi da aƙidojin wannan ƙungiya da kake jagoranta?
Alhamdulillah. Wato kayi magana guda ɗaya ko kaman guda biyu yanzu daga tambaya da kai. Na farko, kayi magana kan matasa, musamman Hausawa namu na arewacin Najeriya, kusan da yawansu kamar ba su san wannan ƙungiya ba. Wannan ba haka ba ne, amma ko da yake mafi yawa da yake an samu ci gaba da yawa yanzu. Ita kuma Arewa babban wuri ne wanda bayan da za a ce ko ina an ganka, an ganka ido ido, ko an yi wani magana da kai da ido, amma ta yanar gizo, ta karanta jaridu, ta kuma TV da wayansu wurare da yawa, ina ganin ƙungiyar AYCF ta wuce baƙuwa ga mutumin da ke karanta intanet ko ina ganin jaridu ko TV. Shi kuma suna Yarima Usman Shatima suna ne wanda yake kuma tare da ana yanata ko ana nanata ta saboda abubuwa da yawa da ya faru baya da yawa, da abubuwa da ake kai, kuma da abubuwan da aka sa gaba yanzu. Kusan in ce struggle ne wanda aka same ta, ita kanta ƙungiya an same ta a yayin da ake cikin wani hali na kokaka a kudancin Najeriya, lokacin da aka samu matsala tsakanin 'yan kudu da 'yan arewa a lokacin mulkin Obasanjo 2001. Lokacin an samu matsala da wata ƙungiya na OPC a ƙasan Yarbawa, an samu wata kuma matsala da wata ƙungiya ita kuma a daidai wannan lokacin, saboda rashin fahimta, rashin jituwa tsakanin arewa da kudancin Najeriya, an samu wani ƙungiyar Niger Delta ita ma wanda ake da shugabanta Mujahid Dokubo Asari. An samu kuma wani wanda kuma na Inyamurai ne, shi kuma ana ci masa MASSOB, suna neman 'yancin kansu na Biafra. To a wannan lokacin 'yan arewa ma mazauna kudancin Najeriya sun samu kansu a halin kunci, a halin matsala, kuma barazana ga rayuwarsu. So ban iya manta a lokacin ne kuma dama muna cikin gwagwarmaya, mun fito daga cikin rigiman da muke lokacin muna ɗalibai, a Turanci ana cewa Student Union Movement. A lokacin ina makaranta a Kalaba, lokacin da ake wannan rigima da gwamnatin sojoji, muna fafutukan neman mulkin demokradiyya. Ina ɗaya daga cikin wa'inda ya sha wuya a lokacin daga wurin matakan tsaro a ƙarƙashin ƙungiya na NADECO, wanda muka dinga fafutukan mu tabbatar cewa an samu mulki na demokradiyya lokacin Abacha. Wasu daga cikin mu an kakkama mu, mun sha wahala, mun ga wulakanci iri-iri, har Allah ya sa wannan gwamnatin ta zo ta gama, aka samu gwamnatin Abdulsalam, wanda muka ci gaba da fafutukan har Allah ya aiko mana da dama aka samu aka yi mulkin demokradiyya, wanda Obasanjo ya zama shugaban kasa. To ya zama shugaban kasa lokacin muna cikin wannan harka, sai kuma wannan bala'i ya taso kuma na rashin jituwa tsakanin kudu da arewacin Najeriya. Nan arewa ana kisa, can kudu ana kashe mutanenmu. Sai muka ga alaman zaman ba za ta yiwu ba. To lokacin muka haɗo wata ƙungiya mai suna Arewa Youth Consultative Forum, wanda da goyon bayan ita uwar ƙungiya ga baki ɗaya na dattawa aka haɗa wannan ƙungiya a lokacin ƙarƙashin shugabanci MD Yusuf. Ya yi ɗan lokacin sai ya wuce, aka samu Sunday Awoniyi yana shugaban ACF. Aka haɗo wannan kungiyan. Allah ya kuma ikonsa, da yake struggle ne na pressure a wannan lokacin, ana neman waɗanda za su iya jure wahala da kuma rashin tsoro da wani sabo ba. Allah ya sa na zama shugaban wannan ƙungiya.
Aka dinga buga da mu tun ana kwafsa, ana kaiwa, ana kuma har aka kai inda aka kai yau. An yi wani zamani a lokacin Bahaushe mutum bai zuwa kudu da babbar riga koko da hula a kansa, ana mana yankan gilla da wasu abubuwa da yawa. To Allah ya sa ƙungiyar ta yi iya ƙoƙarin ta tabbatar an samu jituwa, har ta samu gana da wayannan manyan shugabannin bayan an sha wuya da wayansu abubuwa. Daga baya da aka samu fahimtar juna, shine abin da ya daure ke daga ana yi yau. Yau kusance duk mutumin da ke kudancin Najeriya in ya ce bai san aikin da ƙungiyar ta yi ba, to na tabbata bako ne. A haka kuma muka sake daga muka da arewa muka ci gaba da aikin, saboda a arewacin ma muna da matsaloli da yawa wanda ba na kabilanci ba ne koko da kabilancin, amma bai tsanani kamar kuma na wa'ansu shugabanni da aka samu, wanda su kuma ba su da aiki sai kamar manyan kifaye ne masu ci ƙananan kifaye don su rayu, azzalumai da wasu abubuwa. To ƙungiya har yanzu tana aiki, bata daina aiki ba, wanda muna lura da inda aka kama na wani bayani akan wani ya ci zalin mutum, ya tauye hakinsa ko ya wani abu da yake ƙungiya ne na kare hakkin bil'adama, ba na siyasa ba ne. Muna nan muna aiki har yanzu, aiki bata kare ba. So iya tafiya da muka yi kenan yanzu har muka kai inda muka kai. So ko ce ƙungiyar tana da fahimtar juna da duk wani ƙungiya da ke kudancin Najeriya, dan a yau zan iya nuna maka cewa babu wani ƙungiya da ke da wani halaka daga arewacin Najeriya da ke da wani fahimta sosai tsakanin ita da 'yan kudu, duk wani ƙungiya da ke kudu da ya kai ƙungiyar AYCF, kuma haka muke har yau.
Masha Allah. Mai girma shugaba, shin akwai wata ko kuma wani nau'i ko aji na matasan Najeriya ko matasan Arewa da suke su ne za a ce za su iya zama 'yan ƙungiya, ko kuma a duk wani?
A'a, ai duk wani matashi dan arewa wanda yake daga dai jihohi 19 nan da Abuja gaba ɗayan ka hada, duk mutumin da ya fita daga wurin automatically member ne na AYCF. To amma akwai kuma ka'idodi nata. Member ne kai, zaka iya cewa kai memban ƙungiya ne, amma kuma akwai ka'ida din tana da bukatan ya zama to ta san kai kowaye, ta san sana'anka, ta san me kake yi, dan ta ɗauke ka a matsayin member nata, ta baka ID card nata. Ya zama to duk lokacin da wani abu ya faru ko ya gita ta wurinka, an toye maka haki ko na wani dan uwanka, zaka iya kira directly, an san ka, an san yadda kake, wani jiha kake, dan a baka gudunmawa da gaggawa. Akwai kuma taro da take kowane Lahadi tun lokacin da aka da ta shekara 17 kenan tana aiki, kuma duk kowane Lahadi duk rassa rassa jihohi da muke da su da local government duk suna taro kowane Lahadi.
Masha Allah. In na fahimce ka daga ansar da ka bayar, shine duk matashi dan arewa da yake son zama cikakken mamba a wannan ƙungiya Tuntuɓa
Yawa. Akwai form da zai cika sai ya rajistan ta. To amma ordinary tana kare kuma haki na kowane matashi in ya zo a yayin da ya samu matsala, amma akwai limitations, saboda akwai wanda yake member, card carrying member ne na ƙungiya, wanda ya san ka'idodinta, ya san abubuwan da ta fuskanta. Akwai kuma inda ta sa gaba da abun da ideology nata gabaki ɗaya, yana bi, yana aiki da kuma doka da ta shimfiɗa. Akwai kuma wanda yake shi matashi ne na arewa, amma shi ba memba na ƙungiya ba, amma kuma wani bala'in na iya tasowa ko wani jarabta na iya tasowa ta kansa. Dan ba memba ba ne, ba za mu ce za mu nade kafan mu bari ba, mu ce mu bar shi ya zamanto ya galabaita ko ya sha wuya akan rashin zama memba na ƙungiya. Za mu ba shi gudunmawa na farko, kuma mu masa da kai, kuma mu ɗauke shi mai adopting nasa ya zama memba na ƙungiya, saboda kiyaye abin da zai faru gaba, musamman matasanmu da suke samun kansu a cikin harkar na bangar siyasa, harkar shaye-shaye da sauransu. Wasu suna yin harkan ba tare da sun fahimci menene illar abun ba, san kuma dokan da ke kansu ba in suka aikata ta'addanci da wayansu abubuwa da bai kamata su yi ba, wanda ya saba ma doka na Najeriya. So muna jan su kusa saboda mu ya musu da kai, mu tabbatar kuma sun san me ya kamata, sai a dora su akan tafiya na alheri, ba na ta'addanci ba, kuma da wayansu abubuwa da wanda ya saba ma doka na kasa.
A mai girma shugaba, ya alakar ƙungiyar AYCF da gwamnati? Shin kuna da kyakkyawar alaƙa da gwamnati?
Eh, to akwai abu ɗaya ko biyu tsakanin mu da gwamnati. Na farko, ƙungiya ne wanda take pressure groups ce, ba ƙungiya ce na siyasa ba. To kuma in ka duba yanayin yadda mulkin Najeriya take, yadda ake tafiyar da mulki na Najeriya, wani lokacin ana yin abin da ya kamata, wani lokacin ba abin da ya kamata. To a matsayin mu na ƙungiya wanda ba ta da alaka da wani jama'iyya na siyasa ko wani aiki na siyasa, in gwamnati ta yi mai kyau za mu haramta, inda zan ta yi mai kyau za mu jinjina mata, in kuma ta yi abin da ba daidai ba ne za mu haramta. In ya kama ma mu yi mata zanga-zanga, muna iya yin zanga-zanga ta yanda doka ya ba mu izini mu, ba ta ta'addanci ba. Muna yi mu tabbatar cewa mun kira hankalin gwamnatin, wanda kuma gwamnatin in ta samu dama ta kira mu da neman shawara, wanda wayansu shugabannin sun yi, kamar daga kan Obasanjo zuwa lokaci, duk da kuma samu kurakurai da Obasanjo Na sha ɗauri a hannunsa, na fito na shiga rigima. Na zo gwamnatin Umaru ya zo, shi ma mun dan bubbuga da shi, shi ma Umaru ya kama ni. Jonathan da ya zo ya nashi, mun dan bashi shawara, duk da shi bai kama na bare gare. Kuma ga sabon gwamnati na Muhammadu Buhari, wanda ba mu san yadda za ta kare ba. To ita ma ɗin ta yi mai daidai za mu jinjina mutane, wanda ba daidai ba ne, dan muna ƙungiyar AYCF da ke pressure group ne, ba ma cewa dan namu ne, dan da shi shugaba Buhari ba shugaba ne na arewa kaɗai ba, na Najeriya ne. To in muka san abin da zai kawo mana matsala da mu da abokan zamantakewar mu na ƙasa gabaki ɗaya, tunda ita shi shugaba ne na ƙasa gabaki ɗaya, ba shugaban arewa ba ne kawai. To sai mu duba inda za mu bai shawara, mu bai shawara. Inda ya abin da bai kamata ba mu haramta, mu haramta. Inda kuma ya dace mu bai shawara. To mafi akasarin matsalar da muka fuskanta kungiyance ko na fuskanta kungiyance shine irin waɗannan shawarwari. In ka ba wani gwamnatin, wani na da juriyan ya ɗauka ya ce eh, lalle mun yi kuskure. Wani kuma bai da juriyan, sai ya ce ai ka ci fuskan su, bari su wulaƙanta ka, sai aka maka rufe ka. To ɗauri dai iri iri ba wanda ban sha ba. In ka duba yanan gizo zaka ga irin wahalan nan sha a successive government har ya kai mu inda muka kai daga lokacin soja har yau. Tsarin ta gabaki ɗaya ya fi ƙarfin Buhari ya ce shi gabaki ɗaya zai yaƙi cin hanci da rashawa. Duk wanda ya ce maka shi yana da wannan power da zai iya, ko soja yake bai isa ba, balle a zaman demokaradiyya. Ba za a zauna a gida a ce mutane sun kai kaman guda 100 ba, sai a ce sai mutum ɗaya ne ko mutum biyu ko mutane biyar ko 10 ma at least su ne mutane adilai.
A cikin
A ce 90 na ba adilai ba ne, kuma ka ce za ka kawo wani policy wanda zai kawo wani ba zai yiwu ba, saboda muna da mugun system. Me mugun system? Muna running din federal system of government, wanda Abuja komai ya koma Abuja, duk wani power ya koma Abuja. Wani lokacin mutum na neman ya yi takara, bai da bukatun ya zo karamar hukumarsa ya nema gudunmawa na jama'a su ba shi goyon baya ya zama. A'a, da ya je yana da ubangida a Abuja, watakila wani sanata ne, watakila ubangidansa wani minista ne, watakila ubangidansa wani gwamna ne, watakila ubangidansa shine shugaban kasan. Sai a amfani da power na Abuja, sai a zo a bashi. Dole sai an dora mutane, ko bai ci zaɓen ba zai ci zaɓen, sai a dora shi akan mutane. To kaga saboda muna da running din wani system, shi yasa ni ina da ra'ayin cewa in ka duba fafutukan da nake for over time da rigiman da nake da gwamnati, in ka duba ina magana akan cewa a koma regional system of government. In a koma regional system of government kamar yadda su Sardauna suka yi, ai kaga a lokacin Sardauna yana da daman ya zama prime minister, amma saboda ya san cewa in ya zama prime minister bai da control sosai na abubuwan da zai yi ma arewa na ci gaba, sai ya gwammace ya zama premier na arewacin Najeriya.
Yadda zai shugabanci ɓangaren.
Bangarensa. Kuma da ya zama premier, a Tafawa Balewa kusan sakatarensa ne, amma sai dora shi a sama a can central government a Lagos, shi kuma yana nan gida yana aiki. Yau duk wani nasara kaga arewa ta samu, su ABU, su irin su product kamar su Babangida, su Buhari da suka taso, duk dama da ya samu a matsayin sa premier
ya ɗaga.
Shi ne ya ɗaga su. Yau Awolowo da ake magana, da ake tuna, ana tuna tarihin, ana cewa Yarbawa sun yi nisa wurin harkan ilimi. Ai Awolowo ne lokacin sa ne ya sa wannan foundation din a matsayinsa na premier na kudancin ƙasar nan, kuma ya wannan aikin ya tarbiyyar da yara.
irin tarbiyyar
Yau yanayin aikin da shi ne producer na irin su Tinubu da sauransu duk yau a kasan Yarba. Yau in ka zo duk kusan duk inda ka san muna da arziki na kasan nan gaba ki za ga can Yarba sun yi nisa.
Ko shakka babu.
Ka gani ko? To mu namu an bar mu da iya sa babbar riga da hula da rashin neman taimaka mana ƙasa, sai ka zama dan wani. To baka ma samu daman baka zama wani kafin kai maka haifi ɗanka har ya zama wani. Sunan da yake nan kullum zaka iya lissafa su, ba su da yawa. Zai ka ce wane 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 wane, su kenan arewa, su kenan sunan da often time tun ba haife mu ba sunan, an haife mu sunan, mu zo mu samu sunan, har mu mu sun fara mutuwa sunan, kuma haka za a ci gaba ta daure? It's impossible. So saboda haka yanayin yanda tsarin gwamnati ke, in ka bani ra'ayin da nake kira shine mu kuma regional system of government. In muka kuma regional system of government, kaga Abuja mu rage mata power, za mu dawo arewa region namu kamar North West yanzu. In ina matsayi na mutumin Zaria, wanda shine asali na, dan Kaduna, in ina son yin takara dan majalisa, ai daga jiha na zan fito. To in zan yi takaran, ai akwai wayanda suke da tarihin gidanmu inda na fito a Zaria. In na ce ni musamman ni dan Zaria ne, Zaria ina san ce ni dan Zaria City ne. Zaria City ina kake? San ce ni dan Gidan Bugu ne. Gidan Bugu a ina kake? Gidan Bugu na uku a Zaria, ainihin inda na fito asali na kenan. Sai a ce a ja ne tarihinsa, wannan dan waye? In na ina son takara kenan, sai a fara shi na in a tarihi na kakana ya taɓa yin sata, an kama shi a kasuwan ƙauye.
Sai ya rasu, sai ɗansa wanda yake mahaifina kenan, shi kuma aka same shi da laifin cewa ya taɓa yin satan ko an yi wani zamba da shi. Shi ma a zamaninsa ya zo yau shille babu shi. Ni kuma na fito zan yi takara, sai a ce ai muna da tarihin kakansa, ga abin da kakansa yi, muna da shi ma tarihin mahaifinsa, ga abin da mahaifinsa ya mutu. To shi ma ɗan nan mun tabbatar da cewa akwai jinsin jinin sata a jikinsa, kar mu yadda mu zaɓe shi, saboda muka zaɓe shi zai je ya sata. To kaga daga nan za a fara samun shugabanni na gari, saboda system ɗin ta yi align ɗin mutane za su zo ba tare da an wani ya ɗora muku ƙarfi daga Abuja ba. Ko za ku zaɓa wanda kuke so. To kuma za a zaɓa, ai kowa an san asalin sa, ƙauyen da ya fito, za a nemi tarihin gidansa. In mayu ne, ana da tarihin maye ne, za a san cewa gidan akwai mayu. Dan me muka tashi yau addini ya yadda mana ko al'ada ya yadda mana akan can za mu auri mace mu je mu san asalinta? To dan me yasa yanzu a harkan siyasa na shugabanci ba a koma nema asalin mutum? Wa'in sun kaji asalin su ba kyau, kuma yau su ne shugabanninmu, su ne 'yan siyasa.
Sata da
Shi sa sata da zamba da rashin mutunci wa'yansu gado suka yi, a jininsu yake, duk inda kai sai sun yi sata. To ba yanda za mu samu mutum na ƙwarai, shugabanni na ƙwarai a irin wannan yanayi na demokradiyyar Najeriya.
Kuma kaga in babu shugabanni na ƙwarai, kaga ba
To ai ba za a samu kuma wani abu na sata kuma an ci gaba. To unfortunately, in ka bani zan ce Buhari da Allah ne zai shugaban kasa, amma wannan system din ba ta yi fitting ɗinsa ba, kuma ba zai surviving ɗinta ba. Kai kotun na zai ɗau ƙoƙarin ya ta ƙoƙarin ya yi, amma za ka ga yanda suke ta masa kutun gwiwa har yanzu kaga ba wani abu guda ɗaya da ya sa sun rikita shi, ba gaba ba baya, bai ma san me ake ciki ba har yanzu a ƙasa. Har matarsa ta yi kuka kwanan nan, ai ba ƙarya ta faɗa ba, haka ike an yi hijacking saboda already is not in charge.
Allah ya kyauta.
Amma
Mai girma shugaban matasa, a matsayinka na shugabanmu gaba ɗaya matasa, wani kira za ka yi a gare mu?
Eto, kira da zan yi shine wato matasa su farga, su tashi, su fara kishin ƙasa gabaki ɗaya. Kishin ƙasan nan kuma dole ne mu shi gabaki ɗaya, mu ba ta da ta'addanci ba, mu koma mu yi karatu, mu yi ƙoƙari mu ga yadda za mu dawo mu kiyaye abin da muka san cewa zai saba mu doka, mu zamanto ba ma yarda 'yan siyasa su yi amfani da mu ta wurin bangan siyasa. Wannan ƙwayoyi kuma da ake sha da wasu abubuwa, mu yi ma kanmu nasiha, baya kawo komi illa tsiya da kuma ci baya. So ƙasar nan dai ƙasar mu ne gabaki ɗaya, kuma na tabbatar musu da cewa tabbas duk da yanayi da muka shiga da wannan barazana da muke ciki da wahala da ake ciki, tabbas komai zai dawo normal, amma dole sai mun tashi mun taimaka. Gwamnati tana nata, mu ma akwai abin da za mu iya yi, taku da za mu yi wanda za mu taimaka mu tafi gabaki ɗaya da gwamnatin, tunda ita gwamnati ba ta abu ita kadai, dole fa sai an ba da goyon baya. Mu yi abubuwa yanda za mu yi na samun nasara ga shugabanci, musamman na Najeriya. Mu tabbatar mun haɗa kanmu, jama'a mu, mu kiyaye kanmu da wani rigima da wani abubuwa. Ina ganin muka yi haka za mu samu nasara kan abubuwan da muka sa gaba sosai.
Alhamdulillah. Mai girma shugaban matasa na Arewa, muna godiya da amsa gayyatar mu da kai, ka ba mu lokaci. Muna fatan kuma a nan gaba idan muka sake zuwa da irin wannan buƙata ta ka zo ka tattauna da mu akan matsalolin arewacin Najeriya da ma matsalolin matasa.
Insha Allah.
Ka ba mu irin wannan dama.
Insha Allah, insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, nagode. Allah saka da alheri, nagode.